Wassalamu ala rasulullah. Yan uwa masu girma, mu yau a taƙaice ya kasance ne akan saki. Saki saki cikin al'ummar mu a yau yayi yawa, yayi yawa, har ƙungiyoyi yanzu ake na zaurawa. Abun kunya, muna zaune da waɗanda ba mu ba sun fi haƙurin riƙe matansu akan mu, wadda wannan auren da kake gani ibada ce wadda za ta kai ka aljanna. Cikin abin da ke saurin jefa mutum cikin aljanna da wuri-wuri akwai aure da bin ƙa'idodin aure, saboda aure rabin addinin ka ne. Duk inda ka yayi wani abu ka ƙara, ka shiga aljanna. Amma saboda sharrin shaidan da son zuciya, sai zaman ma ba a ganin aibin mai saki a yanzu. Asali aure a musulunci wato wani bigire ne na jin daɗi, na soyayya da ƙauna. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Rum. Daga cikin ayoyin Ubangiji ya halatta wa maza mata saboda a samu soyayya mai ƙarfi da jin kai da tausayi da rahama tsakanin ma'aurata. Allah ta'ala ce wannan aya ne ga mutane masu tunani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mafi alkhairinku ya ku maza shine mafi alkhairinku ga matansa, ga matarsa ko matarsa ko matansa. Ni kuma na fi ku alheri ga matana. Annabi yana kulawa da matansa, yana girmama su, yana nuna musu ƙauna, yana nuna musu tausayi, yana nuna musu soyayya. Saboda haka shi yafi kowa alkhairi. Shi sa idan an ce wani mijin hajiya ne, ba dukkan mijin hajiya ba ne ya halaka, ko da yake akwai halakakku wadda sai abin da ta ce a yi. Ko ƙarin aure zai yi, sai ya nemi shawaranta, in ta ce kul sai ya ce kul, shikenan ya tsaya cak, ba zai motsa ba. To irin wannan shine mijin hajiyar da aka ki. Amma mijin hajiya mai tausayawa, mai ɗaukan nauyi da bukatunta da duk abin da take so duk zai yi, duk abin da ba ta so ba zai yi ba, inda shari'a ba ta hana ba. Shari'a ta yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku, mafi alkhairin ku ga matansu. Duk wani alkhairi ka soma da ita bayan iyayenka. Yan uwa masu girma, Allah ta'ala ya ɗora wa maza jagoranci a gidajensu. Mu ba turawa ba ne, bature suke raba jagoranci tsakanin matarsa da shi. Mu a musulunci kai tsaye duk talaucinka, duk rashinka, kai ne jagora a gidan. Wasu mazan tun daga nan suke ɓata tafiyar, ya zama wani miskini sai da ta yi da shi. Ai dole a samu saki. Wani ma sai an taya shi sakin ba zai iya sakewa ba, sai ya nemo jama'a an zo an taimake shi sa'an ya sake saboda tsoronta bai iyawa. Ya zama yadda ka san alayyaho a ruwa, ba ya taɓuka komai. Bayan shi ya kamata a yi, a yi, a bari, a bari, kuma dole a bari. Rijal ƙawwamu, wasu mazajen kawai wanduna suke sakawa, ba mazaje ba ne. To daga nan kasan kawai za a samu matsala a gidan. Allah ta'ala ce mun fifita maza akan mata. Wannan baya nufin mace ba za ta iya fin namiji imani ba. A'a, a matsayi na jagoranci namiji ya fi mace. Namiji ba daidai yake da mace ba. Ka zo ka zama daidai da ita, ka zama ƙasa da ita, saboda ka yi boko, ta yi boko, turanci kawai ake buga a gidan, ba maganan sunna. To daman saɓani za a same shi. Duk walitakanka, duk imaninka, duk ustazancinka da ustazancinta, ana iya samun saɓani, domin a gidan sahabban Annabi Muhammad sallallahu ma an samu. Shi sa shari'a ta ɗauki matakaiya na kar a yi saki. Mataki na farko, ka zamanto kai ne jagora, kuma kai kake ciyarwa, kake shayarwa, kake tufatarwa. Kul ka yadda da kowane dalili ta ce ta ɗauke maka, sai ta goranta maka. Kuma ka nema, duk wanda ya nema Allah zai bashi. In yakunu fuqara Yughnihimullahu min fadlihi. Musamman abin da ya shafi aure da ciyarwa, Allah zai taimake ka. Allah ta'ala ce in ta soma yin laifi, ta soma irin abinsu na mata, to kai mata wa'azi. To shi baya jin wa'azin balle yayi, bai ma san wannan ba. Abu na biyu, in ta ƙi wa'azi, ka ƙaurace mata a jima'i. In ta ƙi, ka doke ta duka, ba na karya gaba ba ko na lahanta fuskanta ba, duka na Allah wadare da ke. Idan abu ya gagara, to a kirawo mutanen gidanku da mutanen gidansu. Ai ɗaura auren ba kai kaɗai ka ɗaura ba, taruwa aka yi da yaddan gidansu da yaddan gidanku. Za ka shari'a ta yadda a zo a zauna don a gane waye mai shari'a a cikinku. Wakilci a ko'ina, ba sai an je kotu ba. Sai a ce to kai ne baka da gaskiya, baka dawowa gida sai ƙarfe 1 dare, ina ka je? Wani ofis ne za ka ke ƙarfe 1 na dare? A je a tambaya ofis ɗin. Ka je kawai ka makale kana ta fasikanci, dole a samu matsala. Ko kuma ita ce ba ta da kunya, ba ta san darajanka ba, da kayan magana ta yi tsaki, ta ce da ba don larura ba, da ba don kaddara ba, duk sai a gano, sai a hukunta wanda yake da laifi. Kai idan ta kama za a yi saki a lokacin, za a gane waye mai gaskiya. Idan ita ce, iyayenta da iyayenka za su ce ka sake ta, har ma a baka kanwarta, saboda alaƙar da ake so ta ci gaba. Amma kawai ka kawo ta bariki, daga kawai dan magana sai ka ce saki bakwai, saki tara. Mutane sun maida abin wasa. Su mata ba cikakken hankali da su ba, ba cikakken addini ibada ne da su ba. Haka yake a nasi. Wannan baya nuna ba za ta iya fin namiji imani ba, a'a, amma haka Allah ya yi wasu. Wani alkali a garin nan yake gaya min, alkalin ƙwarai, Allah ya kare mu da irinsu. Ya ce wata mata tun rugo kotu, ba maganan tsayawa, ba maganan, sai ihu a kotu a gaban alkali. Ya dakatar da komai. Ya ce menene? Ta ce a nemo mijinta. Sai ka ce ya yi kisa. Aka je aka yayi moshi, ashe sakin ta yi. Kuma dama akwai saki biyu, ɗaya bayan ɗaya. Na ukun ta shaƙe shi, ta ce ba ka fita in wance wasu kenan ita ta haife ka, to ba ka fita barin nan sai ka sake. Aka taru a kansu, aka ba ta haƙuri, ta ƙi. Kaga wannan ya yi haƙuri, don a doke zai iya dukanta. Aka taru da ƙyar aka ƙwace shi, ta ci gaba da wannan bayanin, sai ce kai ya sake ta. To shine wannan ihun ta ruga wajen alkali, a zo a cece ta. Da aka yayi moshi, alkali ya ce me ya faru? Ya ce kaji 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 bayani, dama akwai biyu, kuma ka tambi duk 'yan anguwa, taruwa ake a gidan, tana ta zagin iyayena, ta ce in ni ɗa ne, yau ana so a ga kacin jadi ba shege ba ne. Ya ce shi yasa na sake ta. Ke yaya aka yi? Ta ce haka aka yi. To yaya ihu? Ta ce shi bai san ni mace bace, mata ana bin maganarsu ne. Eh, kai alkali, kai baka san mata ba ne. Haka ba su da tunani, da yawan su haka suke, sai ta ɓaci tukunna su shiga rigima. To kai aka ce ka tsare su, kar ka ba da kafa, ka tsaya a namiji, kar ka yi saki cikin fushi. Bayanai za su biyo a hutuba na gaba na yadda ya kamata namiji inda ya saki, ya yi saki irin na maza, saki wadda kowa zai mai shaida na alkhairi a gidansu ma a ce ga kanuwarta. Amma ba kawai haka kawai har an maida abin yayi. Allah wadare namijin da zai aure mace cikin mutunci har kawai zo ya sake ta saboda yana ji yana da kuɗi zai iya auren wata. In uwa masu girma, addinin musulunci addini ne wanda yake da cikakken wato ainihin rayuwa mai tsafta. Kar mutane su dinga wasa da dokokin addinin musulunci. Shi sa Allah ta'ala ya bayani ya ce sakin nan fa sau biyu ne, idan an yi ɗaya aka kuma wani ɗaya aka kuma na uku, to ba komawa. Sai ta auri wani, wani kuma ya sake ta, ko ba kullawa aka yi ba, sa'an nan ya sake aurenta idan akwai zaman lafiya in ana zato. In uwa masu girma, saki a musulunci an yadda idan ta kama, in akwai cutarwa akan ɗaya ko akan su duka, ko wani zai kashe wani a cikinsu, to sakin na yadda da shi. Haka nan kuma lafazi ne ɗan ƙarami wadda mutum in ya faɗa ya ce ke na sake ki, to ta saku, ba a wasa da saki. Ko kuma tafi gidanku, A ce me kake nufi? Ya ce ai saki yake nufi, to ta saku. Saka 'yan uwa mu yi hattara. Al'umma tana cikin wani yanayi mawuyaci na samun yara ƙanana babu tarbiyya, saboda cikin abin da ya jawo wannan sake-saken da ake yi. Al'umma tana da ƙarfi, amma idan aka raunana ta da ta da yaran da ba su da tarbiyya, ba iyayensu a gidan balle a kula, Allah zai tambaye mu. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya raba mu da wannan mummunan ɗabi'a ta yawan sake-sake babu dalili. A duk.